Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Algata malam, barka da yamma. Muna lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Wajen wani ka zo ne?
Ah, wajen ka nazo.
To, lafiya ko?
A lafiya lau. Wato abinda na zo in shaida ma shine duk wani shirye-shiryenka da duk waɗansu abubuwan da kake ganin za ka yi da na gyarawa ko na haɗawa, to ka faɗa gobe in Allah ya yarda za ka mutu. Ƙwarai kuwa, gobe ne ranar mutuwa kan Allah kai mu. Bal la ta taraddad, gobe iwar haka na zaton an shiga kabari. Saboda haka abin da yake tsakaninka ko tsakaninka da Allah ko da bayansa dai a gyara. Dan har hada abin da za a haɗa, amma dai gobe iwar haka an shiga an Allah ya. To, salamu alaikum. Madalla. Da lafiya.
Wai ya aka yi kaje ka daɗe ni?
Ya haƙuri, na ɗan ga malami na ne, to kuma kawai dai kinga ba magana daɗewa bace ba. Ni yanzu ma ki haƙuri, wallahi inda za mu je ba fa zan iya zuwa ba.
Kamar ya ba za ka iya zuwa ba?
Ya haƙuri, kamawa ta yi. Kin san komai sai ta kama.
Ka je ka ɗauko ni daga gida ka kawo ni nan kuma ka ce min ba za ka iya zuwa ba?
Kin ga mashin ɗin nan?
Assalamu alaikum.
Ya alaiki salam wa rahmatullah.
Ina wuni ma?
Lafiya lau. Kuna lafiya? Madalla.
Wani kake nema a kira maka?
A'a, wurin ki nazo.
Wajena?
Kwarai kuwa. Zuwa ne in shaida miki a ko da ɗan wani sauran shirye-shiryen da zaki yi ki yi. Idan Allah ya kai mu gobe zaki mutu. Kwarai kuwa, gobe ne ranar ajalinki, goben Allah da iwar haka kina kabari. Sai a ɗan gyare-gyare ko ta biyayya ta uwa ko ta uba ko ta miji ko ta dangi. Yawwa. Ko ma abin da yake tsakaninki da Allah. In an samu sai a gyara, amma dai goben Allah da iwar haka kina kabari.
Taimako nake nema, amma 50,000 nake so ka bani.
50,000? Ki ce fashi kike, ba taimako kike nema ba.
To yanzu zan nuna maka kaidinmu na mata.
Mun je hotel da shi mun kwana, ya ce zai ban 50,000, kuma ya ɗau ₦1,000 bani. Shi ne, shi ne, wallahi, wallahi shi ne.
Ni ne wa?
Maci amana.
Shi ne wanda muka je Aisha hotel da shi. Ya yi min ciki, muka je asibiti da shi za a zuba.
Ni ba ni bane, ki je ki nemi da can wanda ya miki abinci.
To kwantar da hankalinki.
Na rantsi da girman Allah sai na ga waye gatanki.
Ta tsaro layinta, tana buga cacarta, lissafinta ya wuce tunanin mai tunani. A ina ne inda take ɓoye sirrin, kuma ta ina ne ta samo dabarar? Shin shimfiɗar da take yi ta tabarma ce ko kuma mai dadduma ce?
Ya fi daji.
Jimmai Hanya.
La sarki na fef ina. Wallahi ke ce kika sace min babur wallahi.
Ki ban waya ta mana.
Kamar ya wayar ka?
Ni ma nan da ki gani dan iska ne ni, ba na ji.
Malam, kar ka ɗaga mu murya.
Ke me yake faruwa?
Yau sati na 2 a cikin gidansu yana amfani da ni, ya ce zai bani wannan wayar wai, amma kuma yanzu na ce ya bani ya ki bani.
Kai ya haka?
Wai fyaɗe zai yi min.
Wallahi wallahi ban yi komai ba.
Me ya faru da kai ne?
Ta buga gudumarta, ta buga kusarta, ta buga layinta, ta buga cacarta. Jimmai Hanya. Lissafinta ya wuce ƙididdiga irin na mai ƙaramin lissafi. Lalakati take, buga caca take, lissafinta na caka ne. Joka ce ta musamman. Jimmai Hanya.
Duk.
Abin da kuke faɗa ina jin ku.
Ba da umarnin shirin Hafizu Uba Official. Sai ku subscribing ku danna mana karawa a YouTube channel mu mai suna Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Jimmai Hanya ta buga lalin kati tabbas na cake ne.
Yanzu Umma, haka za mu ci gaba da zama cikin wannan halin rayuwa? Ki duba fa ki ga Umma, tun da mahaifinmu ya rasu ƴan uwan shi ko neman mu ba sa yi, ba mai kallon mu balle ya taimake mu da wani abu. Ga ɗan ƙaramin yaron nan yanzu an koro shi makaranta, ba mu da abin biya mishi, a za mu yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kaina ya kulle, na ma rasa me zan ci. Na ma rasa ma me ma zan ce ne. Abinda mutum zai ci ya sa a bakinsa ya gagare shi. Wani irin rayuwa ce wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan mahaifinku. Wallahi ko dai da yake raye ko da ba yi da shi da yana bakin gwargwadonsa. Yana kawowa muna ci. Yanzu amma sai abin da za mu ci ya gagare mu. Wace irin rayuwa ne wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ake so mu samu mu rayuwa duk ta sauya, muna cikin wani yanayi Allah.
Ki daina kuka Umma, ki haƙuri.
Ba dole na yi kuka ba. Wa zai ba mu wuce? Allah ka zama gatan mu. Allah ka kawo mana ɗauki.
Ba wai asarinsu ne ba, ba wai suna ra'ayi ba, rashin kulawa.
Allah ka zama gatan mu, Allah ka shiga lamarin mu. Allah ka fi mu sanin damuwan mu. Allah ka kawo mana ɗauki.
Babansu ya rasu, ya mutu bai bar musu komai ba. Ba su da cin yau, ba su da na gobe, kullum suna cikin ukuba.
Rahama! Rahama! Rahama!
Na'am Umma. Umma gani.
Rahama.
Na'am.
Kin ga dan Allah taimaka. Ki kira mana abokin mahaifinki nan, Baban Jire. Dan Allah ko zai taimake mu. Ba mu ci komai ba, wallahi yunwa nake ji, ulsa na kin ga ya tashi. Ga yamma har yana sai ba mu samu mun san me za mu daura ba. Ko zai dan taimaka mana ya ba mu wani abu mu dan sa a bakin salati.
To Umma, bari in je in same shi in kira shi.
To ɗauko hijabinki.
Ki bar jan ruwan nan haka kin ji, bari in je in sauri in kira shi.
Ba wai asarinsu ne ba.
Ban iya jan ruwan nan ba, na gaji haka.
Ra'ayi ba. Rashin kulawa da taimako da ya karanci ya sa suka tsinduma. Babansu ya rasu, ya mutu bai bar musu komai ba. Ba su da cin yau, ba su da na gobe, kullum suna cikin.
Umma gashi nan na kira shi.
‘Yan uwansu suna kallo, taimako ba su yo musu ba. Ga makwabta ma suna ta kallon Taimaka musu ba.
Salamu alaikum.
Gashi da ‘yar budurwa a gidanta.
Salamu alaikum. Mutanen gidan nan.
Sannu zuwa.
Hajiya.
Ga guri na.
Na babu ya isa. Ina wannan gaban wannan turmin ma ya ta isa.
Zo ke rahu, fito fito.
Eh to ba ni ba Ba komai wallahi yayi haka.
Ai da ka zauna da din ya
A bani turmin nan kawai zama. Eh.
Sannu zuwa.
To kwana biyu.
Lafiya mana.
Ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya mutan gida?
Lafiya su lau.
To ya wannan rayuwa?
To alhamdulillah. Sannu sannu. To Hajiya, lafiya kin kira ni a gaggauce haka?
Baban Jire, dama ca ne a kira ka, ka zo ka taimaka mana. Rayuwa ta mana kunci. Muna cikin wani yanayi.
Abin da za mu ci gagaranmu yake yi. Mun shiga ƙuncin rayuwa. Abin da za mu ci wahala yake mana. Wani lokacin ma sau ɗaya muke ci a rana. Kaga ga yaron nan, an koro shi daga makaranta, ba ni da abin da zan bayar. Muna zaune a gida cikin wani yanayi. Shi ne na ce a kira ka, don Allah ka taimake mu yadda Allah ya taimake ka. Ka ba mu abin da za mu ɗan ci. Kaga yau tun da garin Allah ya waye, ban sa komai a cikina ba. Gani da matsala ta ƙwalsa ta, na rasa inda zan saka raina. To ni ma kenan, balantana kuma ‘'ya'yana. Shi ne dama kiran.
Hajiya. In kawo kuka gidan mutuwa. Gaskiya da za ki san matsalolin da suke kaina yanzu. Nawa da na iyalai da waɗansu ‘yan uwana da ke waje. Wallahi suna da yawa. Ina tabbatar miki. Da ma a ce ma kina da shi ma za ki bani ko da ɗan kaɗan ne. Karɓa zan yi. Wallahi amma da shike ya faru haka babu yanda na iya. Bari dai ɗan duba. Mun yi mutunci. Bari ɗan lalama ko da ɗan wani abu ne ku ɗan taimaka wa kanku da shi. Ga ɗan 1000. Da yiwuwa za a ɗan san abin da za a yi da shi. Amma wallahi abubuwa dukan gaskiya sun fi ƙarfi na.
Babansu ya rasu, ya mutu bai bar musu komai ba.
Yaro?
Basu da ci.
To bari da ɗan duba mu abin da za ka ɗan siya ko da biskin ne ko? Yawwa. To abokina yaro gashi, ga wannan ko sa aljihunka za a saya minti ko? Yawwa.
Kallo taimako ba su yo.
Umma, kamar mutumin nan a ce wai duk zaman da suka yi da abban mu ₦1,000 zai zo ya bamu ya ce mu ci abinci. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka rayuwa ta zama, haka abota take, dangin mijina sun ƙi ni. Abokansa ma sun nuna min wariya. Mutuwa baki man adalci ba. Mutuwa baki man adalci ba. Mutuwa baki man adalci ba, kin ɗauke min mijina. Yau ga irin ƙuncin rayuwar da nake ciki. Allah, Allah na tuba. Allah ka zama gatana. Allah na tuba, Allah ka zama gatana.
Daga nan Rahama ta fara tunanin ta wace hanya za ta bi domin ta samu kuɗi, ba don komai ba sai don ta taimaki mahaifiyarta tare da ɗan ƙaramin ƙaninta. Ba wai asaransu ne ba, ba wai suna ra'ayi ba. Rashin kulawa da taimako da ya karanci ya sa suka tsinduma.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Dr. Sagir, sannu da aiki.
Yawa, sannu Rahama.
Don Allah dama na zo ne kaɗan har haɗa min magunguna. Mama na ne ba ta da lafiya, don Allah idan na samu kuɗin zan kawo maka gobe.
Yau kuma ke ce a guri na Rahama. Kin manta lokacin da na ta banki har gida ina dan Allah dan Annabi ki taimaka min. Ko kaɗan ki karɓi soyayya ta kika ƙi. Sai yanzu nake da rana a gurinki kenan. To shi kenan, a bar shi zan baki magani. Amma kin san harkar duniya ban gishiri in baka manda ce ko? Zan baki magani, amma yanzu idan na baki magani, ni ya matsayina yake a wurinki?
Doctor, mama na ne fa na ce maka ba ta da lafiya. Ka taimaka min ka bani don Allah.
Ni ma buƙata ta nake so. Buƙatar ki ai bata fi buƙata ta ba ko? So, in kin shirya yanzu zan baki magani. In kuma baki shirya ba sai dai in ce ki je sai an jima kawai.
Rahama yarinya ce matashiya kyakkyawa mai jan hankalin samari, wanda a baya samari sun sha kawo mata bara, amma saboda tarbiyyar da iyayenta suka bata ta yi iya bakin ƙoƙarinta don kare mutuncinta. Amma sai dai kash, saboda talauci da rashin taimako na 'yan uwansu, da maƙwabta, haka tana ji tana gani ta fara bibiyar maza.
Abokina, ya garin ne? Ok, eh, to ba damuwa. Ba 50,000 ba ne ba, ka karɓa. Ka karɓa, na zo zan baka, karka damu, zan tura ma, ka tura min da account naka. Eh, ba damuwa babana, ba damuwa, ba damuwa.
Sannu. Na ce dan Allah nawa ne gwangwanin shinkafa?
Muna sai da shi 200.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga bani garin kwaki kawai da siga.
Kaga abokina. Ga 10,000 da Allah. Ka ba ta duk abin da take so.
10,000? Dan Allah da gaske kake?
Karki damu.
10,000. Inna lillahi. Da gaske kake yi wayyo.
Karki damu.
Na gode fa, na gode.
Haɗuwar Rahama da wani matashin mai kuɗi, wato Aminu ATO, ya taimake ta kuma ta ji daɗi. To amma ashe tarko ya haɗa mata, domin shi ma ya ga ta burge shi.
Yar budurwa a gidan ta isa aure in kun duba. Ta yi iya ƙoƙari ta kare kanta kar ta ba wa namiji wata ƙofa.
Sannu malam. Yawwa, na ce na gode fa sosai.
To ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Dan Allah in ba matsala ko za ka sa min numban ka ina je gida sai in ba mama ta maka godiya.
To shikenan. To gashi ko?
To na gode fa. Na gode.
To ba damuwa. Thank you, thank you. Hello? Hi, Rahama. Rahama, ya kike? Lafiya lau. Na ce to ya ake ciki, kin fito ɗin ne? Ok, kin fito? Kina ta nan bayan layi? To na gode, yauwa. Ga nan na to yanzu nan zan zo da ki insha Allah.
Yan uwansu suna kallo, taimako ba su yo musu ba. Ga maƙwabta ma suna ta kallon su ba su taimaka musu ba. Gashi da 'yar budurwa a gidan ta isa aure in kun duba. Ta yi iya ƙoƙari.
Tarkon da ATO ya kafa Rahama ya kama ta, domin kuwa ya fara kiranta yana ɗaukanta a mota, inda yake kai ta wani keɓantaccen waje domin ya lalata da ita kuma ya bata kuɗi domin ta zo ta taimaki mahaifiyarta tare da ɗan ƙaramin ƙaninta.
Ba wai suna ra'ayi ba, rashin kulawa da taimako da ya karanci ya sa suka tsinduma. Babansu ya rasu, ya mutu bai bar musu komai ba. Ba su da cin yau, ba su da na gobe, kullum suna cikin hukuma. Yan uwansu suna kallo, taimako ba su yo musu ba.
Duk da Rahama ta haƙura ta kwance rigar mutunci, tana ba wa samari kanta domin su ba ta kuɗin da za ta taimaki mahaifiyarta da ƙaninta. Hakan bai sa tana nadama ba a cikin zuciyarta, domin sam ba a san ranta take yi ba.
Wannan takaitaccen kallo an yi shi ne domin nuna wa mutane illar rashin taimakon 'yan uwa da marayu, kai har ma makota, wanda ka iya jawowa 'yan mata da iyayensu suka rasu suka bar su su fada harkar neman maza.